Jama'a, assalamu alaikum. Na zo muku da labari ne, labarin nan akan kaina ne zan baku labari. Amma ban gama samun gaba ɗaya gamsassuwar labarin ba, sai yau na gama samun labarin, shi yasa zan kawo muku labari. Idan ba ku manta ba, na taɓa yi muku bidiyo na ce akwai ƙawayen da idan daga sun yi aure gani suke kaman an ba su sarautan Najeriya ne gaba ɗaya, za su dinga feeling kansu, suna jin kaman su wasu ne, ko kuma gani suke kaman shi. Ba ma fatan su fito, kamar yadda na faɗa, kaddara aure akwai mutuwa, za a iya fitowa, amma ba ma muku fata, muna so ku shekara 15 ku lasting a gidan mazajen ku. Amma kuma bari dai mu koma kan labarin. So wannan yarinyar, duk wanda ya sani, duk uban da ya je aurenta ya sani ni na dafa abincin aurenta. Duk wanda ya je aurenta ya san ni na dafa abincin aurenta. Ni kaɗai nan ni na dafa abincin. Wannan labarin 2020 nake baku labari. Ni na dafa abincin aurenta. Zuba shinkafa aka taya ni da kwashe abinci, saboda abu ne wanda mutum ɗaya ba zai iya ba, amma dafa abincin auren ni na dafa. Muka kai amarya, ba zan manta ba, ana ruwan sama, muka jiƙe, muka yi wa amarya hidima sosai. Amma da ke ɗan adam butuli ne, kaza cika goge baki, sai aka mance da komai. Amfaninmu ya ƙare, an sha mangoro an yadda ƙwallo. So aka yi biki. Ni dai am kind of person that da gaskiya ban san shi shige wa mutum, ban san yin nauna. Ni mutum ma yana nauna ban shirya, ban shiri da shi. Ni ko namiji na kalla wai dan yana magana da namiji dan uwansa yana nauna, yana risina, to gaskiya ba za mu shirya da shi ba, saboda ni na san Allah kaɗai ake risinawa. Ni bana nauna, bana shishigi irin wannan zurub zurub zuwa gidan ƙawaye. Akwai kawar da zan yi har rabu da ita, wallahi ban san ina gidansu yake, ban ma san unguwar da take ba. Akwai wata kawar da har gobe ina da nan manta, amma ban san ina unguwar su yake ba, saboda ni ban da dabi'an zuwa gida gidan mutanen nan. Wallahi ban da wannan dabi'a, Allah ya yi min. So ita dai wannan wadda na yi mata hidima a aurenta, sai na zo na daina ganin status nata. An yi aurenta bai jima ba. I was like, sai na tambayi wasu ƙawayen, sauran ƙawayen mu, ni kan wace tana nan? Eh. Kuna da number ta na WhatsApp? Eh. Ni fa bana ganin status nata. Ban ɗauki abin serious ba, na yi tunanin irin ta ɗan yi losing contact ina ne. Kun san akwai haka. Na yi tunanin irin fallin auren nan ne, an zo an yi losing contact ina, ana ganin ana feeling big woman, ba za a iya nemo namba na a sa a wayan ba. So bai daga ni ya ɗaɗa ni da ƙasa ba. Daman ni haka nake, kana yi na ina yin ka, baka yi na kai da babu duk ɗaya. Da akwanka da babu ka duk makaruhi ne cin kuliya a wuri na. So ita dai wannan baiwar Allah, na zo na daina ganin number ta. Mun taɓa haɗuwa da ita so biyu, ina ga a hanya ne muka gaisa brief muka wuce, kaman ba a san juna ba, kaman ba a yi wa juna hidima ba. Tare sai ba zan taɓa manta ba, lokacin a hidiman sallah ne, zan tafi wajen tela na da safe, na fito ina wani junction, ba sai na faɗi sunan ba saboda me shi da ta ji ta san ma da ita nake. Ina wani junction na ganta a cikin motar mijinta, tana gaban mota. Muka yi ido huɗu ra'ayil ain. Wallahi wallahi tallahi ɗauke kai ta nuna bata sanni ba. Kamar dai da na gaya muku, I'm kind of person that idan kana yi da ni ina yi da kai, idan ba ka yi kai da busasshen kashi duk ɗaya a wurina, saboda babu amfanin da za ka yi min, saboda ni ba mai dabi'ar roƙo ba ne, bare in ce zan roƙe ka akwai ranar da za ka yi min. In magana yan uwa ne, ina da yan uwa tili da yawa, sun ishe ni tuwo da miya in hira ne. Shikenan, na ita mamakin abin da na ce, amma wace me ya faru har za ta gani ta ɗauke ido, waye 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 waye? Ashe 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 sai yau ake bani labari, wai ashe da ta yi aure ne sai mijinta ya ce mata ta daina mu'amala da ni, ni yar iska ne. A'a, ai ban sani ba, sai yau ake sanar da ni. Na ce a haba. Shi kuma da Allah, kun san shi Allah ba azzalumin bawansa ba ne. Haka zalika shi Allah baya ɗaurawa bawa abin da ya fi ƙarfinsa. Haka zalika shi Allah ya fi mu sanin daidai, baya kuskure kuma ba a yi masa gyara. Shi mutum nagari ba sai ya fito ya ce shi nagari ba ne zai zama nagari. Haka shi kuma na banza ba sai ya fito ya ce shi na banza ba ne, duniya ne za ta faɗa wa mutane waye wannan mutumin.
Wai ni yar iska ne, a daina mu'amala da ni. Haka ko aka yi, aka daina mu'amala da ni. Ban da number ta har yau da kuke inda nake maganan nan, ban da number ta, sai yau ake sanar da ni. Ashe an ce mijinta ya ce mata ni yar iska ne, ta daina mu'amala da ni. Haka ko aka yi, ta daina mu'amala da ni. Amma wani izina da Allah ya tashi nuna musu da kai mijinta, na imani kana ganin wannan bidiyon, na san kuma za ka zo ka gani. So kada ka manta, zan tuna maka wani abu ne da ka manta, ba wai mantawa kai ba, zan tuna maka ne ka manta, dan gaskiya ka manta. Kamar yadda ka ce mata ni yar iska ce, ta daina mu'amala da ni, haka zalika bari in tuna muku wani abu. Ba a yin gori, babu wani bawa da ya fi ƙarfin aikata kwatankwacin abin da wani ke aikatawa. Ba ma fatan wani ya lalace a duniya, muna yi wa kowa fatan shiriya a duniyan nan. Haka zalika muna son kowa a duniyan nan, abin da ka so wa kanka ka so wa dan uwanka, kowa ya zama nagari. Babu wani dan adam da zaka gan shi a ɓace wai da son ra'ayin iyayensa misali, ko kuma da son ra'ayin manyansa, a'a, sai dai in kaddara ta faɗa masa. So bari in tuna maka wani abu, kai mijinta yallaɓai. Ƙanwarta da suke uwa ɗaya uba ɗaya, na yi imani da kai da ita duka kun san cewa yanzu ba ta gidan iyayenta. Ta tsallaka, ta ma bar garin, ta koma wani garin, ta je zaman kanta bariki. Kuma na yi imani da kai da ita da matanka duka kuna ganin ta a TikTok, babu irin abin da ba ta yi a matsayinta na yarinya karama. Don lokacin da aka yi auren yayarta tana yarinya karama ne, har riƙe mata hannu muke yi dan karama take sosai. Ni ko da na ganta ban ma yi tunanin ita ba ne, sai da aka ce min ai ita ne. So kamar yadda ka ce mata ni ba mutuniyar kirki ba ne, ta rabu da ni, dan Allah kada ka manta ka tuna mata cewa kanwarta ta lalace, ba mutuniyar kirki ba ne, saboda ka bata maka tarbiyyar matanka. Kaji wannan tunatarwa ne daga ni Ruqayyatu. Ka gaya mata cewa kanwarta ta lalace, ta bar gidan iyayenta, ta koma wani garin da zama, tana zaman kanta. So kada ta yi mu'amala da wannan kanwar nata saboda kar tarbiyyanta ya lalace a matsayinta na matarka. Wannan kadai ba sai na ce komai ba, izina ne a gare ku. Ku masu judging mutum, ku masu ƙazafi wa mutane, ku masu ganin kowa ba mutumin kirki ba ne, ku ne mutanen kirki a duniya. To Allah ya ba ku izina kusa da ku, dab dab da gida, cikin gida zan ce, ba dab da gida ba, cikin gida. To da wannan nake cewa Allah Ubangiji ya shiryi duk wasu matar da suka bar gidajensu, matar da ba su jin maganan iyayensu. Allah Ubangiji ya shirye mu, ya shirye su gaba ɗaya, ya yi musu, ya dawo da su hayyacinsu, su dawo gaban iyayensu. Ba a zagin dan wani Allah ba tare da ya nuna maka izina ba. Ba ka zama ka zagi wani, ka dinga yi wa wani kallon ɗan iska, Allah bai nuna maka aya ba. Duk abin da ka ga misali ma ɗan adam na aikatawa na ba daidai ba, in kana kusanci da shi zaka iya kiransa ka ce masa wane gyara. Idan kuma ba za ka iya ba, sai ka taya sa da addu'a. Ban ci muku ba, ban sha muku ba, alkhairi ne ya haɗa ni da ku, alkhairi ne ya raba ni da ku. Amma kuka mun wannan shaida mummuna, da Allah ya tashi mun sakayya sai ya mun sakayya a cikin gidan sirrakananka.